Lakal ummatu cikar ɗa cika iyaye, ɗa da uba yake ado. Duk mai taɓa iyayen ma'aiki wallahi annabi ke so ya taɓa. Babban dalili da za ku gane ƙarya suke, shi suke so su taɓa, suna tsane. Taɓa wani abu da ba iyayen ba za ka ga sun haukace. Tambayar su me matsayin garin da aka annabi, za su ce zaɓaɓɓe ne, ya zo a riwaya sai da aka zaɓi garin. Kenan in aka haife shi a garin banza ta waya ce. Me matsayin turbar ƙasar, sai ce mai tsarki ce, ya zo a riwaya. Me matsayin ƙabilar, sai a ce tsarkaka ne, ya zo a riwaya. Ke san idan ya fito daga ƙabila wulaƙantacciya ya zama me tawaya. Me matsayin sahabban da suke kewaye da shi, za a ce cikakku ne, saboda ya ce in suka zama wulaƙantattu zai zama tawaya. To sun kamu ko ba su kamu ba? Ce ne to su waɗanda su kuma ne suka aka ƙyanƙyashe kwan a cikinsu, su kuma mai matsayinsu? Wancan gari ne, wancan kabila ce, wancan unguwa, wannan almajiri, wannan ya zauna ne a makaran karmar, daga nan ya ciri zuwa mahaifar, aka yi halicci halittar a cikin hasken ɗin nan ya cika, ta naƙuda ta haifu wa kowa ya samu. Me matsayin? Za su ce ƙazamai ne. Wai an kama matsiyata ko ba a kama su ba? Ƙaryarsu ta fito ce annabi suke kana taɓa almajirin za su ce almajirin annabi sahabi? Kana taɓa garin za a ce garin da aka haifa annabi, ƙarnin da aka haife shi, har ƙuruni wanda aka haife shi garin. To amma ana zuwa kan iyayen ce ya dan na rabu da su, mutanen banza ne. Ba ka suke faɗa ba? To me amfanin garinka na kirki, unguwarka ta kirki, ƙabilarka ta kirki, ƙarninka na kirki, almajiranka na kirki, iyayenka na banza? Akwai baya ba zani a duniya da za a yi annabi irin wannan? Akwai tsirara da za a yi masa irin wannan? Duk wanda za ka kare wa annabi idan waɗannan suka zama na banza, mai amfanin ma kare wani? Mai amfanin abokin ya zama mutumin kirki kana ce iyayensa mutanen banza ne? In an ce ai ba musulmi ba ne, to dawo ƙasa. Ce ne me matsayin wanda ya kashe al-Imam Hussein? Za ce ijtihadi, ba ya zage shi ba, ba ya taba mutum, ya kashe shi. Dan annabi da yake turawa harshe ya tsotsi ruwa, ya tsotsa alkausara a ciki. Me matsayin wanda ya bawa al-Imam Hassan guba ta tsitsin kamar hanji? Zai ce ijtihadi radiyallahu anhu. Amma taba waɗancan, taba gari za ku yi rigima, taba ƙarni, taba kabila, taba ƙasa, taba abokai, taba almajirai, za su taso. Kaza na annabi ga ɗan da ya haifa da yake tura harshe a baki ya tsotsa, ɗan da yake hawa kan gadon bayansa yana sallah ya ƙi ya ɗaga, har sahabbai su zaci wani abu ne ya faru. Ya Rasulullahi, kai wani doguwar sujjada baka taɓa irin ta ba. Yace ɗana Alhassan ne ya wuya na, nake gudun in ɗago bai sauka ba. Tambaya su matsayin wanda ya ba wannan guba ya zawo yadda kayan cikin za ci icage babu ruwanka. Yace radiyallahu anhu. Karatu ya fito ko bai fito ba? Amma taɓa ƙasar, ƙyale rigar nan da Allah ku bani ne abin da ya fita. Kana taɓa ƙasa, kana taɓa ƙasa, rigima ta tashi. Yau ƙasa, ma'ana ƙasar turɓaya fa, kar a sa akan hanya Alhaji Baba, a sa daga nan wajen zama, to a sa daga nan. Kuna ji jama'a? Taɓa ƙasa, rigima ta tashi. Taɓa ƙabila, rigima ta tashi. Taɓa ƙarni, rigima ta tashi. Taɓa almajirai, rigima ta tashi. Amma taɓa iyaye za a ma jinjina a ce wannan ɗalin sunna ne kai. Zagi iyayen annabi, dan ƙarshen zagi gace da mutum ɗan wuta, za a ma jinjina. Shi ba taɓa annabi ba ne. Ce kashe al-Imam al-Husaini ijtihadi ne, ba zagin sa ba. Za a ce wannan ahli sunna mutumin kirki, mutumin kirki. Jama'a da matsala ko babu? To saboda haka mu tafi a hankali, muna nan da diga muna haƙi waɗannan munafiƙan bayin Allah. Sharru muntazarin yuntazaru. Za mu tafi har ƙarshen ƙaryarsu da izinin Allah. Barin faɗa muku jama'a, wallahi allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawna, duk wanda za a wanke a tsarkake ya zama an karanta wa annabi bai kai ya tsohon da ya haifi shi ba. Wallahi ka'inan man kana hadha shakhs, duk Mutumin da duk macen da za a wanke ya zama an wa annabi kara da wanke ta, ko an nuna yakana gare shi, bai ta kai itso wadda ta fi shi ba. Don haka a yau in dai kishin manzo Allah za a yi na Allah dan Allah da zuciya ɗaya, a fara kare iyayensa daga farmakin da aka rubuta a littafai na ƙarerai, sannan al'amsalu fal amsalu fal amsalu har a zo kan kuma duk wanda za a kare da dangance shi, mu muna goyon baya. Eh, sai dai a fara da lambar farko.